Ne arne da wanda yake zuwa wurin boka duk abu guda ɗaya ne. Duk wanda ya saurari karatutukan da Malam Kabir Gombe ya gabatar a garin Ghana, kun ji wani labarin wani bala'i da ake ciki dangane da zuwa wurin boka. Shi wannan arnan bokan, duk wanda ya je wurin shi magana ta ƙare. Duk matar da ta je, in ba ta son kishiya ba a mata, kuma in tana ma da kishiya za ta fita. Sai abin da ta ga dama ta ce wa mijin, in ta ce ya zauna zai zauna, in ta ce ya tashi zai tashi. Hatta uwar mijin ma, uwar shi in ta ce ba za ka ganta ba, ba za ka ganta ba. In ta kira shi a waya, uwar, in matar ta je wurin bokan, in ta ce kakka ɗau wayarta, ba za ta ɗauka ba. Shi bokan abu ɗaya ne, kuma ba a bashi kuɗi da yawa, shi 200 ake bashi. Sai dai zai yi zina da wadda ta je kafin maganin ya ci. Matan suka ce ba matsala, dan dai zina kawai ya yi, buƙata dai ta biya. Allah ya shiryar da mu. Ba tare da ɓata lokaci ba, shugabanni da malamanmu sun bayyana, za mu je kai tsaye mu gabatar da malam domin ya zo ya fara karatu, duba da lokaci ya fara ja. A tare da mu akwai shugaban ƙungiya Malam Abubakar Mahuta, akwai sakataren ƙungiya Malam Khalid, akwai Imam na Tollgate yana tare da mu, shugaban majalisar malamai na ƙungiya shi ma yana nan, muna tare da Dakta Barista ma na tare da mu, Malam Usman Shanono wanda ya sha nono ya kawo mana malam, shi ma yana tare da mu, sauran malumma da 'yan agaji da sauran runduna waɗanda suka take wa malam baya. Bayan karatu insha Allahu duk bayani zai biyo baya. Muna roƙon Allah ya mana jagora. Kai tsaye za mu gabatar da babban malaminmu a Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna, mu ga tsarabar da malam yake ɗauke da ita. A takbir! Ko kuna jin sanyi ne a tashi karatun? A takbir! Yawwa, yanzu kuka nuna kun yi shirin jin karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 15 ne ga watan Jumada Awwal, hijira ta babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 19 ga watan 12 shekara 2021, a wannan unguwa ta Gauraka, daga wannan masallaci na Mus'ab bin Umair a cikin wannan yanki na Tafa Local Government cikin jihar Niger, inda muka zo zango na ƙarshe cikin tsarin abinda Ƙungiya ta shirya ƙarƙashin jagorancinta shugaba Malam Abubakar da wanda suke goya masa baya da shugaba Malam Alasan, Allah ya saka masa da alheri. Ɗan uwa Malam Nasibu, muna roƙon Allah ya ƙara maka nasibi duniya da lahira. Ya gabatar da nasiha, abinda ne kuma su shugaba suka ce a yi magana a kansa a janyo hankali shine matsalar da ta shafi al'amari na marayu. Malamai sun faɗi cewa ayyatimu a lugar Larabci suna ne wanda ya zo ala wazn fa'ilu, wanda aka ci karanto shi daga fi'ilin yatima. As-sabiyu yaitimu yitiman shine idan faqada abahu qabla al-bulugi. Idan yaro ya rasa babansa kafin ya mutu, shi ake ce masa maraya. Maraici ba ƙaramar matsala ba ne a rayuwar ɗan adam. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya jarraba mutum da maraici, to maraicin jarrabawa tana zuwa ne ta fuska guda biyu. Fuska ta farko, wanda shi ya rasa iyayen. Fuska ta biyu, ku da aka bar muku amanar ɗan, Allah zai zira ido zai ga wacce mu'amala za ku yi masa. Al-Imam al-Jauhari yana faɗa yana cewa al-yatimu fin nasi min qibal ab, ya maraya in dai a cikin mutane ne wanda ya rasa uba, amma wa fil baha'im, a cikin dabbobi wanda ya rasa uwa shine maraya. Me yasa a ƙa'ida ta musulunci in mutum ya rasa uwa ba za a ce masa maraya ba, amma in ya rasa uba sai a ce masa maraya? Saboda asalin uba in yana da rai bai kamata ya bari ɗansa ya shiga matsala ba don mamarsa ta koma zuwa ga Allah. Amma ita uwa, idan uba ya koma zuwa ga Allah, za ku ga dama asalin ɗawainiyar takalifatu na gida yana kan uban ne, shi Allah ya ɗorawa. Kuma duk matar da bata saba fita ta nemi kuɗi ba, lalura ta kama ta na yanzu sai ta fita ta nemi kuɗi da kanta, to lokacin za ta gane da idan tana da miji, sanda mijin yake da rai ya tsare mata komi, ba ƙaramin gata take da shi ba. To amma yanzu abun bakin ciki, abin da ke faruwa akasin haka. Sai ka ga Allah ya yi ma kaso 20, 80 cikin 100 na mata yanzu ba sa jin tsoron Allah akan 'ya'yan da ba su suka haifa ba. Sannan kuma kun kasa gane cewa wannan yana sa alhaki ya bi ku. Ɗan da kuka riƙe dan ba ku kuka haife shi ba, in kuka musguna mai, alhakin ɗan sai ya sa ku kuma ɗan da kuka haifa Allah ya hana su yin albarka. Wannan abin yana faruwa yanzu. Za ki riƙe ɗa, za ki haifi ɗa. Allah cewa ya aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Za ki haifi ɗa, za ki riƙe ɗan wani, amma baki sani ba da ɗan da kika haifa da ɗan da kika riƙe wanne zai miki amfani, baki sani ba. Sannan wani lokaci a rayuwa sai idan kana fatan alheri ga wani ne, to lokacin kai kuma alherin yake tabbata a kanka. Lokacin duk da Allah ya kawo amana ɗan wani ƙarƙashinki, yayin da Allah ya kalli cewa da kyakkyawar zuciya kike riƙe da yaron, kuma kina so yaron ya zama wani abu a rayuwar shi, sai kiga wannan Allah sai ya sa naki ma sai ya zama wani abu. Amma lokacin da kika saka mugunta a ranki wajen hana ɗan wani ya zama wani abu, to Allah in ya tashi wanda kika yi ta ƙoƙarin hanawa ya zama abin, sai ya zama kuma nakin a hana shi zama komai. Wanda wannan ɗin kuma yana faruwa a yanzu. Al'amura da dama na mata sun caccanza yanzu, wanda akwai buƙatar mata su caccanza. Ba da daɗewa ba na yi karatu a masallacin Sheikh Jafar a Kaduna. Na buga wani misali na ce yanzu a binciken da aka yi a arewacin Najeriya, kaso 100 na waɗanda suka zama daktoci yanzu, suka zama farfesoshi, da aka bincika iyayensu mata da suka haife su, 95 cikin 100 ko takaddun firamare ba su da shi. Amma ya aka yi matan da ko firamare ba su yi ba su suka haifi daktoci da farfesoshi?
Yanzu kuma ya aka yi matan da wata ta yi NCE, wata ta yi diploma, wata ta je ta HND, wata tana da digiri, wata har masters, ita ma wata ta zama dakta. Amma yanzu sai ya zama mafi yawancin yaran da ake haifa daga 'yan ƙwaya sai 'yan iska. Me ya faru? Saboda wa'incan matan sun yi haƙuri, sun zauna, sun yi aikin da Allah ya sa su, sai aka samu wannan intajin. Dukkan wata tsohuwa da ta haura shekara 40 da yin aure, za ku ga cewa akwai ginin da ake yi da wanda ake ce masa mahaɗa a falo. Kamar nan masallacin yanzu, mutum zai auro mata guda huɗu, ɗaya ɗakin ta yana nan, nan ne falon. Idan ta fito daga ɗakin a nan za a haɗu. Waccan ta biyu can ne ɗakin, in ta fito a nan za a haɗu. Ta uku nan ne ɗakin, idan ta fito a nan za a haɗu. Ta huɗun nan ne ɗakin, idan ta fito a nan za a haɗu. A yanayin da ake wancan zaman a wancan lokacin, sai ku ga ɗan wannan ɗakin yana iya tashi ya koma can ɗakin da zama, ɗan can ɗakin ya dawo nan. Ko suna da kishi, to ba sa yadda kishin ya yi tasiri ga 'ya'yan da suka haifa. Wani zai taso ɗakin wata, bai gane cewa ba ita ta haife shi ba sai tafiya ta yi tafiya sannan zai gane. Amma yanzu sai al'amura suka canza, sai abin ya zama ba haka ba ne. Ba wai maganan ka ajiye mata yanzu gida ɗaya ba, kama ya auren wannan ka ajiye ta nan unguwar, waccan ka ajiye ta can unguwar, amma ba a zauna a lafiya. Idan aka samu jarrabawa, ke kaɗai ce mijinki ya ƙaro aure, wacce aka auro sai ta haihu ɗaya, biyu, uku, wata ƙaddara ta Allah ta gitta ta fita ko ta rasu, ko kuma a'a, ke yanzu an auro ki ke ce ta biyu, kin zo kin samu ta farko, wata ƙaddara daga cikin ƙaddarorin Allah, ko mutuwa ta yi ko suka rabu da mijin, sai ki zo sai ki azabtar da 'ya'yanta. Zaman kishin da kuka yi da mamarsu, sai ki ce akan 'ya'yanta za ki rama yanzu. Wannan shine abin da mata suke yanzu. To wannan ɗabi'ar da mata suke yanzu, su ji tsoron Allah su batta. Za ki riƙe ɗa, za ki haifi ɗa, ba ki san wa zai miki amfani ba. Ɗan wani wanda kika riƙe, watakila za ki ga shi Allah zai yi wa albarkar a rayuwar da zai dawo ya rufa miki asiri. Ɗan adam idan kai masa alheri, akwai waɗanda ba sa mantawa, kamar yadda in kai musu kishiyar alherin su ma ba sa ainihin wato mantawa. Allah maɗaukakin sarki ya ba da ikon ai gyara akan wannan al'amari. Yau inda za ku tara yara a yanzu, cikin kaso 10, idan mace ce ko namiji, dukkan wanda ya taso a gidan da babu mamashi, biyu ne suke samun riko na ƙwarai, takwas ba sa samun riko mai kyau. Za su faɗa muku irin wahala da matsaloli da suka fuskanta. Saboda haka ku ji tsoron Allah, irin waɗannan ɗabi'un da kuke yi na sa mugunta a zuciya da mugun baƙin nufi akan ɗan wani, ku ji tsoron Allah ku bari. Ku dinga fatan alheri ga 'ya'yan wasu, sai Allah ya sa alherin ya tabbata a kanku. Da haka al-Imam al-Jauhari malamai yake cewa ai ilam wafaqani Allah wa iyyaka wa jami'al muslimina anna fi kafalati al-yatim. Yace ka sani Allah ya maka tawfiki da ni da kai da dukkan musulmi gabaki ɗaya a cikin ɗaukan nauyin maraya, wal ihsan ilaihi, da kuma kyautatawa zuwa gare shi, wasa'i alal armilati wal miskin, da kuma yin ɗawainiya akan al'armila, matar da mijinta ya mutu ya batta da 'ya'ya. Yana cikin abin da ke damuna mu yanzu fa, mun kai matakin da ba wai mu ɗauko marayun wasu mu riƙe ba, namu ma idan an mutu bari muke su lalace. Mutum muna tare da shi, ɗan uwa ne, ana sallah a masallaci ɗaya da shi, ake harkar da'awa, amma a gabanmu zai faɗi ya mutu. A gabanmu muna ji muna kallo za mu bar matar shi da 'ya'yan shi su wulaƙanta. Haka muke. Sannan al'amarin nan na mutuwa al'amari ne na gaibu. Da ni da barista da dakta da shugaba, duk cikin manan ba wanda ya signing agreement da Allah cewa ga lokacin da zai bar duniya. Idan kana da ƙananan yara, Ba wanda ya yi signing agreement da Allah cewa Allah zai baka sai idan yaran sun girma kafin ya ɗauki kanka ranka. To shi yasa kullum nake cewa idan matsala ta taso mu wani, ku tashi ku tare ta kafin ku ta zo kanku. Ba yadda za a yi lokacin da kuke da damar ku tashi ku rufe asirin wani, ku ƙyale shi ya tozarta, ko kuma Allah bai ƙyale ku daga baya ba kun tozarta. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Al'armila, matar da mijinta ya mutu ya ban mata da a'a. Ku duba ku gani, da idan mace ta mutu, mijinta ya mutu, ‘ya'ya huɗu, biyar, shida, bakwai, akan zo a aure ta ba don kuma don a taimake ta a riƙe yara. Amma yanzu galibi duk matar da mijinta ya mutu ya bata da ‘ya'ya shida ko bakwai, wallahi an ba sa'a ba ta yi sallama da aure, da ita da aure salamun ƙaunin min rabbir rahim, shikenan. Sai dai in ya ba kuɗi, a lokacin ne zaka ga ya tasallalo na minkum liwaza, ana lallaɓuwa. Akwai matar da ta ce wallahi bata taɓa sanin haka ake cikin bala'i ba sai yanzu. Ta ce mijinta ya mutu, da ya mutu kafin ya gama idda, cikin abokan mijin sama da mutum 10, daga masu kiranta ta waya sai masu turo masa text message, kowa yana santa. Kuma ba komai ba ne fa, saboda kowa ya leƙa ya ga alamar cewa eh, mijin ya mutu ya ban mata kuɗi, to kowa bai so a riga shi. Ko mutum ya ce an mutu an ban miki 'ya'ya, ya ce yana son ki, amma abin da yake so ke kaɗai yake buƙata, bai da buƙatar 'ya'yanki. Yana so ki bar 'ya'yanki a gidanku su lalace, ke kuma ki zo gidan shi ki riƙe mai wasu yara. Haka ake. Shi yasa lokacin da Abu Salma ya rasu a wajen yaƙi, ya bar matarsa Ummu Salma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika Hatib ibn Abi Balta'ata, ya ce ka je ka ce mata ina son ta, zan aure ta. Da Hatib ya je ya same ta ya faɗa mata, sai ta ce ka je ka faɗa wa Annabi ina da matsaloli guda uku. Na farko, ina da shekaru da yawa. Na biyu, ina da 'ya'ya. Sannan na uku, ni mace ce mai tsananin kishi. Manzon Allah ya ce ka je ka faɗa mata in ta fuskar shekaru ne ana girme ta. Sannan ya ce na biyu, 'ya'yan da take complain a kansu, ka ce mata na ba ta tabbas zan riƙe mata 'ya'yan. Sannan na uku, zan roƙan mata Allah ya cire mata tsananin kishin da take da shi. Domin mace in kishi ya mata yawa, in kina da 'ya tun tana tasowa, daga lokacin da ta fara zama mace kika fahimci kishi ya mata oba, to ki dinga roƙon mata Allah ya kawo mata sauƙi. Dan wallahi in ba haka ba sai hana ta zaman aure. Kowane irin abu da Allah yi wa ɗan adam a matsayin ɗabi'a, to ana so ya zama tsaka-tsakiya ne. Yanzu in kuka yi abinci kuka gama, abincin yana buƙatar gishiri, amma da zaran wata aka yi kuskure hannunta ya zarce ta sa gishirin ya yawa, ko ana buƙatar abincin dole a haƙura abin shi. Idan mutum zai tafi daga nan zuwa Kaduna a mota, ana buƙatar saurin da zai yi ya zama tsaka-tsakiya, 30, 20, 40 ya yi ƙasa da yawa, amma 100, 120 shine gudu matsakaici, 200, 280. To ko hukumar kiyaye hatsura ta hango ka ka danno mota 280, to ba wani jami'in tsaro da zai tsaya, kaucewa zai. To akwai matan da kishinsu ya taka kwano ya kai 280. Shi yasa dole su dinga samun matsala a zaman gidan aure. Da haka dole mata sai sun gyara wannan. Wallahi mu da muke Allah ya ɗora mana nauyi na al'umma, muke shiga rigingimin mata, mun san matsalolin da mata suke fuskanta idan aka ce an rasu an bar musu yaya. Shekaran jiya, ina ganin cikin satin nan, akwai wata na santa ta taɓa yin aure, mijinta na aure da ta aura farko sun rabu, sai ta ƙara yin wani aure. To daga ba wanda ta aura, masha Allah, yana da rufin asiri gwargwado, ba a ɗauki tsawon lokaci ba wajen zaman sai Allah ya masa rasuwa. Ranan nan To ina da matsalar ɗaukan waya wani lokaci. Yanzu kamar yanzu karatu nake, su barista sun sani akwai karatun da muke yi sau ɗaya a wata. Karatu ne za mu fara shi ƙarfe 9 na safe, sai 9 na dare za a tashi. Da haka duk yadda za ka yi ta kiran wayata, ba zan iya yanke abin da nake ɗauki wayarka ba. Ranar nan sai ta kira, ban ma san layin da ta kira ba, Allah sai sa sai na ɗauki wayar. Sai ta ce min dan Allah tana so in taimaka mata da koda ₦1,000 ne. Wallahi ga ta ga yara ko abinci ba su ci ba, haka suka kwana kuma ga aka tashi. Sai na sa aka tura mata ₦20,000. Wallahi kira ta tana ta kuka a lokacin. Wanda ke neman ₦1,000 an ba shi naira. To wannan sai ya sa miyagun mazaje kuma sai suka mayar da wannan sai ya zama tarko. Abinda zai ba ku mamaki, wani za ka ga abokinka ne tare kuke, za ka mutu ka bar mata. Idan ka mutu ka bar mata, maimakon a ce shi ne farkon wanda zai fara rufa maka asiri, in ma aure ne ya aure ta, amma ba zai ba. Ya yadda ya ɗauki wani abu ya bata don ya kai kanta ya zamanto ya dawo yana fasikanci da ita da wannan abin da yake bata. Wannan duk yana faruwa yanzu. To shine yake cewa wal miskin, da kuma miskini akwai fadlun azim, falala mai girma, yajiduhu man waffaqahu Allah lil qiyam bihi. Duk wanda Allah ya masa tawfiki ya tsaya da wannan, yana da lada babba. Allah ya ce mana yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Wannan aikin da mutum yayi na alheri, akwai ranar da zai same shi a gaban Allah an halatto masa da shi. Sannan Allah ya ce hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat. Akwai kuma yanzu yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu, ranar da dan adam zai kalli abin da ya gabatar na ainihin wato alheri. Da haka sun ce maraya a taƙaice wanda ya mutu, wato wanda babansa ya mutu yana ƙaramin yaro bai balaga ba, namiji ko mace, shi ake cewa maraya. Amma akwai wani abun ban haushi da mata suke, sai mace ta zo gurinka sai ta ce ga wani marayan Allah, dan Allah ka taimaka mai. Sai ka fito kana tsammanin zaka ga wani ƙaramin yaro, sai ka ga wani garjejen mutum da gemu, kuma ta zo tana ce maka wai garjejen ƙaton da ya kamata a ce yanzu ya fara tsayuwa da kanshi da ita, sai ta ce ta zo da wani ɗan marayan Allah ne, tana so ka taimaka mai. Wallahi kana jiran kaga an shigo da ƙaramin yaro, sai ga mutum da gemu da komai yana zazzare maka ido, kuma ta ce wai ɗan marayan Allah. Ce ku gane, shi yasa za ku ga yaro in ya taso abu uku ake masa. In kuka bar yaro ya taso ba ku jiƙa mai aiki ba, to shi zai jiƙa muku aiki. Ya zamanto ko yana da alaƙa da makarantar boko, ko yana da alaƙa da makarantar addini, ranakun da ba su da alaƙa da makarantar boko ko ta addini, to ya zama akwai wata sana'a da zai je ya koya. Duk lokacin shi ka cike shi, ya zama akwai wani abu da yake. Amma wallahi da ka bar shi da wani lokaci baya komai, ka kasa nemo mai komai, to dole shi sai ya nemo kansa abin da zai yi, ko ya nemo abu mai kyau ko ya nemo abu mara kyau. Wannan shine. Da haka wannan shine jam'insa, shine aitam. Dan haka ya zamanto wani malami yake cewa la tanharanna yatiman mata waliduhu, innal yatima da'iful qalbi zu alami, wa in ata sa'ilan yawman fa at'imuhu mimma razaqta biwajhin ghayra munfadimi, iyyaka la tanharu illa fi talabi, idfa bi ma'rufin aw nawlan bila nadami. Yace la tanharanna yatima, kada ka dinga bugawa maraya tsawa wanda mata waliduhu ma inda mahaifinsa ya rasu. Ba za ku gane haka ba yanzu idan sallah ce. Kun ga yanzu ni misali, ko sallah babba ce ko karama ce, in ina da wata riga mai kyau ban dinga samuwa ma, sai in sa a wanko ta in goge in tafi idi, ba wani matsala. Amma ƙaramin yaro idan sallah ce aka ɗinka wa raguwan yara kaya, shi ba a ɗinka mai ba, akwai tashin hankali. To lokacin da raguwan yara, yaro zai ga kowa yana da sababbin kaya, shi bai da shi saboda bai da uba, akwai tashin hankali. Lokacin da za a dawo daga idi, kowane ɗa babansa yana riƙe da shi ana oyo-oyo, Shi a lokacin ba shi da baban da zai riƙe shi, babu. Sai ce innal yatima, maraya da kuke ganin sa, da'iful qalbi, zuciyarsa tana da rauni, zuwa alami, ma'abucin raɗaɗi ne. Sai ce wa in ata sa'ilan, idan maraya ya zo maka yana tambaya, ka taimake shi, ka ciyar da shi. Sai ce fadimu, ka ciyar da shi mimma ruzikta, daga abin da aka azurta ka, bi wajahin, kuma da fuskar da ghaira munfatimi, ba kana ainihin wato ga mai fuska ba cewa akwai alamar damuwa, dan me ya zo ya roƙi ka. Sai ce iyaka, ina maka kashedi, la tanharhu, kada ka dinga bugawa maraya tsawa, illa fi talabin, ko da kana ganin ya matsa maka gurin neman abu. Sai ce idfa bi ma'ruf, ka tunkuɗe tambayar da yake maka ta hanyar da ya dace, au nailan, ko ka bashi bila nadami, ba tare da kana da samun nadama cewa ba dan me ka bashi. Ayoyi cikin Qur'ani sun mana nuni akan cewa kafalatul yatim, akwai kafalatul yatim da muke yi, akwai kuma taimakawa maraya. Idan an ce kafalatul yatim, yanzu idan mijinki ya mutu ya bakki da 'ya'ya, irin abin da muke yi a cikin watan Ramadana, a kira 'ya'ya marayu, a ba su kayan sawa, a taimaka musu da abinci, a ba su kuɗi, to wannan sunansa taimakawa marayu. Amma shi kafalatul yatim shine duk abin da ya shafi rayuwarsa bayan babansa ya koma zuwa ga Allah, a ɗauki nauyinsa, da makarantar da zai yi, da abin da zai ci, da magani in ba shi da lafiya. Idan matar inda take zaune ba gidanta ba ne, gidan mijinta ne, a ɗauki nauyin biya bayan mijin ya koma ga Allah don ta riƙe yaran. Wannan duk ya shiga cikin abin da ake ce masa kafalatul yatim. Ma al'asafi shadi, tare da baƙin ciki mai tsanani, yanzu mafi yawanci gidajen da ake kakkafawa don ɗaukan nauyin marayu ba namu ba ne, na abokan zamanmu ne. Ba namu ba ne, na abokan zamanmu ne. Za mu iya tunawa cewa akwai wata baiwar Allah wanda duk cikin matan duniya ita kaɗai ce matar da Ƙur'ani ya ambace ta, ita ce Nana Maryam. Lokacin da Nana Maryam mahaifinta ya rasu ya batta tana ciki, mahaifiyarta ta yi ta addu'a, tana so Allah ya ba ta ɗa namiji don ta ‘yantar da shi ya zama aikin addini kawai zai. Daga ƙarshe ba a samu ba, sai aka samu ƴa mace. Amma a lokacin ta ce wa inni sammaituha Maryam wa inni u'iduha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. To fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya. Kun ga sai Annabi Zakariya ya zo ya ɗauki nauyin kulawa da ita. To a wannan lokacin ku duba ku gani, saboda muhimmancin yadda maraya yake, kun san cewa da Nana Maryam babanta ya mutu da aka haife ta, da za a ɗauki nauyin renanta a matsayin wanda zai kula da ita, sai da aka yi ƙuri'a tukunnawa ita cancanta ya ɗauke ta. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wannan, ya ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka wa ma kunta ladaihim. Labari ne ya gaibi muka ɗauko muna baka. Allah ke faɗa wa annabi, ya ce baka nan idh yulquna aqlamahum, lokacin da suka tafi kogi suka dinga jefa alƙalamansu a matsayin ƙuri'a, ayyuhum yakfulu Maryam, waye zai ɗauki nan na Maryam? To mu kuma yanzu idan mace ta mijinta ya mutu, idan yana da ‘yan uwa wanda suka fito uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, wallahi in ko ga an zo an tsaya kanta ana so a nuna mata cewa eh fa ‘ya'yan ɗan uwansu ne, to mijin ya ban mata kuɗi. Amma in mijin ya rasu, da zaran ‘yan uwan wanda kuka fito uwa ɗaya uba ɗaya da babansa ko uba ɗaya suka gane cewa ya tafi ya bar yaran ne kawai ba kuɗi, to ba sa yadda ki raɓe su, don kowa yana ganin za ki kawo masa matsala. Wannan shine babban matsalar da ke faruwa. Sai dai ki koma da su gidanku. Babanki da ya aurar da ke, ke kina ke kaɗai kika tafi kika dawo da 'ya'ya huɗu, ke ce na biyar, to dole yanzu shi Ba yadda za in duk duniya kowa ya watsi da ki, shi ba zai iya watsi da ke ba, dole ya karɓe ki. So galibi wannan shine dalilin da yasa Annabi Musa da ya tashi magana da Haruna, sanda zai kama kanshi sai ce masa yabna um. Malamai suka ce abin da yasa amfani da kalman yabna um, saboda mafi yawanci dangin uwa sun fi tausayi sama da dangin uba. Wannan shine kuma abin da yake faruwa waƙi a yanzu. Al'amuran ne yana buƙatar dole sai mun yi gyara. Wannan kenan. Da haka Ƙur'ani ya nuna mana muhimmancin yadda wajen ɗaukar maraya, in son samu ne ma saboda ƙimansa, to ya kamata a ce sai an yi ƙuri'a kafin a ɗauke shi. A cikin ‘yan uwa, da zaran mutum ya mutu, ‘yan uwansu taso, wannan yana ni zan ɗauki wani, wannan yana ni zan ɗauki wani, a ce a'a, ba a yadda bai ne, sai an yi ƙuri'a ma tukunna. Idan an yi ƙuri'a, in an cika ɗauki yaron. Da Allah, in ana wa marayu haka, za su wulaƙanta? Ba za su wulaƙanta ba, ba za su wulaƙanta ba. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, Allah ya yi umarni cewa lalle a kyautatawa, al-ihsanu ila al-yatama min al-birri. Abinda zai baku mamaki, a dukkan ayoyin Qur'ani da Allah ya raba kuɗi, to cikin kaso 10, kaso 9, duk inda Allah zai raba kuɗi a Qur'ani sai kaji ya ce wal yatama, a ba marayu. Sai kaji ya ce a ba marayu. Ya faɗi cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabi. Sai ya ce wa atal mala. Yana cikin albirru mutum ya ɗauki kuɗin sa ya bayar da kuɗin ala hubbihi, yana son kuɗin. Wa zai ba? Zawul qurba, yan uwansa na kusa. Sai ya ce wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Kun ga waɗanda ya fara faɗa zawul qurba, sai ya ce wal yatama, su ne na biyu, a ba su, in ji Allah subhanahu wata'ala. To yin waɗannan ayoyin suna nan da yawa a Qur'ani da Allah ya raba kuɗi ya ce a ba su. Sannan abu na uku, Allah maɗaukakin sarki wato umarni kai tsaye yayi zuwa ga a kyautata wa marayu kuma a yi gyara, a kula da abin da ya shafi halayensu. Allah ya ce mana wa iz akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah. Wannan wa bil walidaini ihsana umarni ne, iyaye uwa da uba a kyautata musu. Sai ya ce wa zawil qurba ko wa zil qurba, ta yan uwa na kusa. Sai ya ce wal yatama, sannan ya ambaci marayu ya ce a kyautata musu. Fi dunya wal akhirah wa yas'alunaka anil yatama, sai ya ce qul islahun lahum khair. Lalle kula da gyaran al'amari, Allah ya ce alheri ne. Ya ce wa in tukhaliduhum fa ikhwanukum, in suna da dukiya kuka cakuɗa da tasu kuka gudanar da ita, Allah sai ya ce wato ‘yan uwanku ne. Sai ya ce wallahu ya alamul mufsida min al muslih. Allah ya san wanda ya gyara al'amarin maraya da wanda ya lalata. To yanzu matsalar mu bici, akwai marayun da ake mutuwa a ba su ba su da gata, maimakon mu ɗauko su a yi musu gata sai a yi watsi da su. Akwai marayun da ake mutuwa a ba su, su kuma an bar musu wani abu, su kuma wasu sai su taru sai su cinye dukiyar. Haka ake. Yanzu akwai wani mutum inda zan faɗe shi, kai malam Albani, da zan faɗe shi da ka san shi. Mun taɓa haɗuwa da shi a Sanada, lokacin yana da rai, yana da kuɗi. A organization ɗinmu yana da kamfani, yana tura kuɗi. Wallahi da na ɗauka ma ko bai rabiya ce take tura kuɗi, sai daga baya na gane ashe sunan kamfanin. Kuma lokacin da yake da rai ya yi iya ƙoƙarin shi gurin tsare mutuncin ƴan uwan shi, amma wallahi yana mutuwa ƴan uwan nashi wanda suka fito uwa ɗaya uba ɗaya da ya kamata su taimaka masa gurin rufe asirinsa, su suka zo suka mayar da dukiyar 'ya'yan ta zaman fakuluhu hani'an mariya. Wanda ɗaya daga cikin yaran na san lokacin da kuɗin makaranta ma sai da ya dawo ya gagari yaron. Yaron yana jami'a, sai shekara ta zo kuɗin da zai registration ya gagare shi, kuma ga su da dukiya, wani ya riƙe dukiyar ya hana su. In zai yi magana a ce zai baban shi rashin kunya, shi kuma baban gashi bakin azalimi ya cinye ya Ya yi kwanciyar magirbi akan kuɗin shi. Haka ake. To wannan ita ce matsala guda biyu. Shi yasa kuka ga Allah ya ce wa idza hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin, sai ce farzuquhum minhu. Idan aka zo raban gadan dukiyar da ba mata su bace wacce aka mutu aka bari, suna nan za a raba, Allah ya ce a ba su wani abu a ciki, farzuquhum minhu. Sannan Allah yake ce musu farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Bayan kun ba su wani abu kuma ku lallashe su, ku faɗa musu magana mai kyau. Allah sai ya ce wal yakhshal ladina law taraku min khalfihim dhurriyatan da'afan khafu alaihim. Yanzu dan Allah cikin ku a nan gurin, wace ce yanzu da za ta mutu ta koma zuwa ga Allah, tana kabari a tashe ta a ba ta labari a ce ɗan da ta baro a duniya wani yana musguna wa ɗan? Dan Allah wace ce za ta ji daɗi a cikin ku? To shi yasa abinda mu ba ma so a yi mana, inda mu ne, mu bai kamata a ce muna ma wasu ba. Ba za ka so a ce kai ka mutu ka bar wani abu da ya kamata ya taimaki iyalanka ba, bayan baka sai a ce wasu sun cinye. To kai bai kamata idan an ban maka na wani baka taru ka cinye, bai kamata ba. Wannan yana ciki. Sannan Allah ya kawo kyacewa ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, wanda suke cin dukiyar marayu ta hanyar zalunci. Allah sai ya ce inna ma ya'kuluna fi butunihim. To wallahi cin wuta balbal suka ci. Idan kina neman mutumin da idan ga ɗibar wuta idan ƙarawa cikinsa tun a duniya, to da kin ga wanda ya ci dukiyar maraya, to wannan shine mutumin da ya ci wa kansa wuta tun a duniya kafin ya tafi lahira. Wannan yana ci. Irin waɗannan abubuwan suna faruwa yanzu. Ko yanzu wasu ɓata garin ma'aikata a ma'aikatar kula da harkar filaye, ka mutu ka bar wa 'ya'yanka gida, a je a haɗa kai da wani macucin ma'aikaci a ma'aikatar filaye da takardu da waye. Idan mai gidan nan yana da takarda da ke nuna ya mallaki gurin nan ta shekara 50 ne, sai a haɗa kai da wani sai a je sai wa gidan takardu, sai ya nuna cewa ai shi kuma wannan ya mallaki gidan shekara 70 da suka wuce. Idan an tashi an tafi kotu, an zo wa alƙali da rigima, wannan da takarda ya mallaki gida shekara 50, wannan da takarda ya mallaki gida shekara 70, wa alƙali zai ba gida? Wanda ya zo da shi gida na shekara, alaman ya mallaki gida shekara 70. Su ma ma'aikatan da suke yin haka, a haɗa kai da su a cinye kayan mutane ta irin wannan hanyar, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ta balbal suke ci. Wannan shine Malam Nasib da cikin hadisin da ya karanta, akwai hadisin ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, ku nisanci manya-manyan laifuffuka guda bakwai masu hallakarwa. Cikin abin da annabi ya faɗa, ya faɗi cewa akwai wa akalu malil yatimi, akwai cin dukiyar maraya, yana cikin manya-manyan laifuffuka da suke hallaka ainihin wato ɗan adam. Wa'annan su ne. Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni a cikin ƙur'ani cewa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana, sai ce wa bizil qurba, sai ce wal yatama, sai ya kawo ƴan uwa na kusa, sannan akwai maraya. Abu na uku shine haƙƙin marayu hatta a cikin dukiyar ganima da dukiyar fai'u. Allah madaukakin sarki ya ce mana wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli, sai ya ce wa lidhil qurba wal yatama. Wannan dukiya ce ta ganima, idan an je yaƙi an samu, Allah sai ya ce in an tashi rabawa lallai a ba marayu a cikin dukiyar. Sannan dukiya ta fai'u wacce aka same ta ba ta hanyar yaƙi ba, Allah sai ya ce ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walil rasuli walidhil qurba, sai ya ce wal yatama, marayu ma a basu. Sai ya ce wal miskin wa ibn sabil, sai ya ce kai la yakula dulatan bainal aghniya minkum, saboda ba a so kuɗi ya zamanto yana zagayawa ne kawai tsakanin mawadata. Shi yasa Allah sai ya ce a raba a dinga ba marayu. Abu na huɗu shine Allah madaukakin sarki akwai karamcinsa da girmamawarsa da mutuntawarsa ga duk wanda ya mu'amala da maraya ya girmama shi. Sannan kuma akwai azaba da Allah ya tattare ga wanda ya mu'amala da maraya ya girmama shi. Allah madaukakin sarki ya ba da labarin Annabi Musa da Khidir, cikin tafiyar da suka yi, lokacin da suka zo garin da aka ƙi saukar su a girmama su, a yi musu diyafa ta bakunci, suna zaune sai ga katanga ta yunkura za ta faɗi. Sai Annabi Musa, Khidir ya ce masa ya tashi su yi aikin tsayar da katangar nan. Sai suka yi aikin tsayar da katangar, sai suka hana katangar faɗuwa. Ai a lokacin ne ya ce masa, laushi talatta kasta alaiha ajara, ai da kaga dama wannan katangar bai kamata aikin tsayar da ita ba, sai an biya ka, domin mutanen da muka shigo a matsayin mu na baƙi suka ƙi karɓar mu su girmama mu. To lokacin ne Khidir sai ce, to yanzu za mu rabu, amma zan faɗa maka dalilin kowane aiki. Da ya zo wannan sai ya ce masa, wa ammal jidaru, amma wannan katangar da ka gani, fa kana li gulamaini yatimaini fil madina, ta wasu ƙananan yara ne marayu, wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan. A ƙarƙashin katangar akwai taskar arziki da babansu ya ajiye. Lokacin da zai bar duniya ba wanda zai ɗauki amanar kuɗin ya bashi, ya ajiye, ya ce gashi nan ya ba Allah ajiya, Allah ya tsare dukiyar har sai lokacin da yaran za su taso. Ku duba saboda muhimmancin karrama da kuma girmama aikin maraya, wanda aka turo su aikin tsayar da katangan, ɗaya daga cikinsu yana cikin ulul azmi minar rusul, shine Annabi Musa. Suka zo suka yi aikin tsayar da katangar, suka hana ta faɗuwa, don kan katangar ta faɗi ya zama sababin da zai sa dukiyar da aka bawa marayu ta tozarta. Wannan yana ciki. Sannan Allah ya ce mana, fa'ammal insanu, amma ɗan adam da kuke ganin sa, idan mabtalahu rabbuhu, idan ubangijinsa ya jarrama shi, fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akramani. Duk matsayin da zaki samu a duniya na girma, to ki sani cewa jarrabawa Allah ya miki. Sannan ya ce wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi. Wani kuma idan Allah ya jarrabe shi ya kukunta arzikin, sai ya dawo ya ce ai Allah madaukakin sarki ya wulaƙanta shi. Sai Allah ya ce kalla balla tukrimuna al-yatim, a'a wallahi ba kwa girmama marayu ne. Sannan wala tahadduna ala ta'amil, ba kwa kuma kwadaitarwa a ciyar da miskini. Sannan wa ta'kuluna turasa, wallahi kuna cin dukiyar marayu ci na banna. Shi yasa sai ya ce wa tuhibbuna al-mala hubban, kuna so ta kowane hali, mutum bai damu ba ko dukiyar maraya zai cinye, ya hada ya har hado cin, ya har hado cin, inda zai yi arziki to shikenan shi bukatarsa ta gama biya. Shi yasa a gaban ayar sai Allah ya ce kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka waja'a rabbuka wal malaku, sannan waji a yawma idhin bi jahannam yawma idhin yatadhakkaru al insanu. To rayuwar za ta kare. Allah ya ce za a zo da jahannama. Da kin ga an ɗauro jahannama irin yadda ake ɗauro saran sallah, tana da linzami 70,000, kowane mala'ika yana riƙe da linzami 70,000 ne, kowane linzami mala'ika 70,000 ne. Kika ga an taho da jahannama filin alkiyama ana a gafara a gafara. To ranar duk abin da ya faru a rayuwarki sai kin tuna me ya faru. Da haka in kin yi mu'amala da wani ɗa kin cutar da shi, za ki tuna cutarwar da kika mai a ranar, a lokacin da cutarwar ba za ta tunawar ba zai miki amfani ba. Wannan yana ciki. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ce mana, wannan yana faɗawa annabi, ya ce masa alam ya jirka yatiman, ashe ba mu same ka kai annabi kana maraya ba, maka tattaro ka maka yi maka makoma. Yanzu Allah Maɗaukakin sarki mun yarda cewa annabi Muhammad shine wanda Allah ya fi so lamba ta ɗaya, amma Allah da ya tashi sai ya ɗauke mahaifin annabi tun kafin annabi ya zo duniya yana ciki. Ya zo duniya da shekara 6, Allah sai ya jarrabe shi sai ya ɗauke mahaifiyarsa. Wanda ya dawo yana renansa kakansa Abdulmuttalibi yana da shekara 8, Allah ya ɗauke shi. Sai ya dawo hannun ɗan uwan mahaifinsa shine Abu Talib, ya kula da shi har ya girma. A wannan yanayin Allah Maɗaukakin sarki ya ce alam ya jirka yatiman, ashe ba mu same ka kana maraya ba, maka tattaro ka maka yi maka makoma. To har Allah inda ya ce masa wa ammal yatima fala taqhar, Amma maraya kada ka nuna masa fin ƙarfi. To daga nan ne ya kamata ku gane maraicin Annabi sallallahu alaihi wasallama kaɗai ya isa a ci ya zama gata ga kowane maraya a duniya, domin ba hanya ba ce ta ƙasƙanci da wulaƙanci. Da hanya ce ta ƙasƙanci da wulaƙanci, Allah ba zai zaɓa bai zama ɗaya ne daga cikin hanyar da zai biyo da mutum mafi daraja a wajensa. Allah ba zai haka ba. Shi yasa na ce muku, da zarin kuna zaune tare da wani, kika ga Allah ya kawo jarrabawa, an mutu an ban marayu, to jarrabawa ta fuska biyu ce: jarrabawa ta fuskar su da suka rasa mahaifi, sannan jarrabawa ta fuskar ku da za a ban amanar yara, za a gaya za ku yi mu'amala da su. Wannan shi ne. Sannan za mu ga cewa Allah Maɗaukakin sarki nuna wanda ya cuci maraya kamar ma bai imani da alkiyama ba. Ya ce: a ra'aitar ladhi yukaddibu biddi, baka ga mutumin da ya ƙaryata ranar sakamako ba? Kamar an tambayi Allah wane ne wanda ya ƙaryata ranar sakamako, sai ya ce fadhalika alladhi yad'u al-yatim, shine wanda yake tunkuɗa maraya akan haƙƙinsa, shine wanda bai yarda da alƙiyama ba. Da haka matsalar ba mai sauƙi ba ce ƙwarar gasken gaske. Abu na biyar shine yin adalci zuwa ga marayu da kuma rashin zaluntar su, wanda za mu ga Allah yana cewa a ba su haƙƙinsu. Wa atul yatama amwalahum, ku ba marayu dukiyarsu. Wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Allah ya ce kar ku haɗa dukiyarku da tasu ku cinye. Cin dukiyarsu Allah ya ce zalunci ne babba. To yanzu zaluncin wasu babban suke, wallahi wannan Allah ya kiyaye. Muna da matsala a wannan ɓangaren ƙwaran gasken gaske. Sannan Allah ya ce wabtalul yatama, ku jarraba marayu. Wannan malamai sun ce an ce musu yatama ne a nan e itibaru makana, amma lokacin da mutum ya balaga yana da dukiyar da in za a ba shi kayan shi zai iya gudanar da ita, to ba maraya ba ne a lokacin. Hatta idza balagun nikaha, har sai idan sun isa aure, fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Idan sun kai lokacin shari'a, Allah ya ce ku ba su dukiyarsu. Sai ya ce wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Kada ku yi saurin cinye dukiyarsu wai kafin su girma. Wani an ba shi dukiyar yaro, ya yi ƙoƙarin ya ce bari ya cinye dukiyar kafin yaron ya taso ya girmama ya nemi dukiyar. Allah ya ce kada ku yi haka. Wasu ma wallahi saboda dukiyar da aka ban mu wani yaron kashe shi suke dan su su zauna akan kuɗin. Allah ya kiyaye. Da haka sai Allah ya ce wa man kana ganiyan falyastafi wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf fa idza dafatum ilayhim amwalahum fa ashhidu alaihim wa kafa billahi hasiba. Lokaci yayi ka riƙe dukiyar mutum, ka jujjuya ta, zaka bashi kayan shi, to sai ka kafa shaida cewa wane da babansa ya mutu ga abin da ya masa, kuɗin nan kuma an sa shi a harkar kasuwanci, ga abin da ya zama, ga dukiyarsa na bashi. Wannan shine amanar da Allah ya dora. Kuma ku kalli wani adalci na Allah, yayin da kake juya dukiyar maraya sai ce in kai talaka ne to ka ci dukiyar gwargwadon yadda ya dace da shari'a. Malamai sun yi maganganu ya kai guda biyar wajen cewa wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Dan haka a cikin maganganun nan da suka yi kauli wajen biyar da suka yi shine, yanzu kun san wasu dukiyar wasu ta banza ce, amma tasu ita ce dukiya. To al'aklu bil ma'ruf shine ki kaddara yanzu inda aiki aka ɗauke ki, shine iya abin da za a biya ki a wannan aikin. To in mutum yana juya dukiyar maraya, gwargwadon abin da dukiyar take samuwa, abin da zai kaddara, da ba kuɗin a hannunsa yake ba, wani ne suka ɗauke shi aiki, kaza za su biya shi, to irin wannan abin ya kamata a ce yana cira a dukiyar yana rayuwa da shi, shine al'aklu bil ma'ruf. Amma in ya zamanto aikin a wata bai wuce a baka 30,000 ba, ka zo kana duye dukiyar maraya a wata ka ci ₦100,000 a ciki, to wannan ya zamanto ci ta hanyar banna, ba daidai ba ne, kuma wannan zalunci ne. Za mu ga Allah yana ta faɗa mana a Ƙur'ani, zai ce mana wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yabluga ashidda. Ka ku kusanci dukiyar maraya Sai in inganta ta za ku yi har zuwa lokacin da marayan zai balaga. Wala taqrabu mal al-yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Wa'annan duk suna nan. Abu na ƙarshe a wannan gabar, wanda shine na shida, Allah madaukakin sarki ya yi alƙawari duk wanda ya girmama maraya, ya mutunta shi, ya yi mu'amala da shi mai kyau, shi kuma sai ya masa sakamako tun daga duniya har lahira. Allah ya faɗa mana cewa innal abrara, manyan bayan Allah, yashrabuna min kasin kana mizajuha kafura. Za su sha daga wani abin sha wanda aka cakuɗa shi da kafur. Sai ya ce ainan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Sai ce yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Sai ce wa yut'imuna ta'ama, suna ciyar da abinci akan wa? Ala hubbihi, suna son abincin akan wa? Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Allah sai ya kawo miskini na biyu, da ya kawo sai kawo yatiman, sannan wa asir, dan fursuna wanda aka tsare shi. Sai Allah ya ce inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an. Muna ciyar da ku ne dan Allah, ba ma nufin sakamako sai godiya. Da haka suna cewa inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. To fa waqahum Allahu sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira. Wannan shine sakamakon da Allah zai wa duk wanda ya girmama maraya. Dan haka ba za a iya yin mu'amala da maraya ba, dole sai an yi haƙuri. Wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Sannan za mu ga Allah yana ce mana falaqata hamal aqaba. Me yasa ba za ku kusanci al-aqaba ba? Sai ya ce wa ma adraka mal aqaba. Me ake ce masa al-aqaba? Sai ce fakku raqaba, kyanta bayi, aw it'amin fi yawmin zi masgaba, ko ciyar da abinci a wurin da ake yunwa. Gawa za a ciyar da abincin? Allah sai ya fara, sai ya ce yatiman za maƙaraba, ga maraya ma'abucin kusanci, da shi za a fara, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana daga ciki, au miskinan za mataraba. Shi yasa yake thumma kana min alladhina amanu wa amilus salihati, thumma kana min alladhina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhama. Wannan yana ciki. Malamai sun ce idan al'umma ta tashi tana ƙoƙarin ta kula da rayuwar marayu, sai haifar da za a samu na farko al'infaq. Yaya za a yi a dinga ciyarwa? Da yawa daga cikin al'amuran mu, jiya shugaba na so in ba da shawara, shugaba jiya na so in ba da shawara akan wani abu. Abin da muka ba da shawara a wancan masallacin da muka je yin lakca, mafi yawanci al'umman mu rashin tsari ne ke cutar ta, ba wai abu bai yiwa ba ne. Akwai inda dakta yana nan, namanta masallacin da muka je, sai na ba su shawara. Yanzu nan masallacin juma'a ne ko? To yanzu da shugaba za ku ce wa al'umma a gwada na wata ɗaya kawai a iya masallatan juma'a, duk wanda ke zuwa sallah masallacin ana buƙatar ya kawo ₦100 kacal, ya kawo nashi da na matar shi da na yaran shi ₦100 kaɗai. A gwada wannan sati 4, a gwada a gani, a ga natijar da za a samu. A gwada a gani. Wataƙila wannan juma'ar ku ba da sanarwa, sai a ce to juma'a mai zuwa za a fara. Kuma idan an tara kuɗin a zo a wa mutane bayanin ga abin da aka samu. So a gwada wannan kaɗai na sati 4, wata ɗaya, a gaya natijarsa za ta zama ₦100 kaɗai. Kun san dai duk talaucin mutum, ko namiji ko mace, ba wanda zai ce a sati ₦100 ta gagare shi. Ko zai yi? Bai yi wa. To a gwada wannan kaɗai a gani, a gwada wannan. Sannan abu na biyu zai haifar da albirru. Taimakawa marayu yana haifar da aikin da'a ga Allah. Sannan yana haifar da at-ta'awun alal birri wat taqwa, taimakawa juna akan aikin da'a da taqwa ga Allah. Sannan a cikin taimakawa marayu akwai takrimul insan, karrama dan adam. Kuma marayan nan ba wai sai na musulmi ba, ko da arne ne za a mutu a bashi, ba shi da wanda zai kula da shi, musulmi su kula da shi.
To wannan yana da tasiri a rayuwarsa. To shi yasa na ce muku mu matsalar da muka samu ba wai mu ɗauko na wasu ba, namun ma mu riƙe, wala abin ya gagare mu. So abin aiki ne, gwadawa za a yi, ba za a ce ba zai yi ba. Sannan akwai tafrijil kurba, cikin taimakawa marayu akwai yaye bakin ciki. Kuma manzon Allah ya ce man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabid duniya, inda zaka yaye wa mu'mini dan uwanka wani bakin ciki na duniya, to kai kuma Allah sai ya yaye maka bakin cikin duniya da lahira. Sannan akwai almuwasa, taimakon juna. Sannan a cikin taimakawa maraya akwai al'atfu, tausiya. Sannan akwai alhanan wa shafaqa, jin tausayi da jinƙai cikin aikin maraya. Idan muka ƙi, to ƙin taimakawa maraya kuma zai haifar mana matsaloli haka. Na farko akwai attakazul, warɓar da juna. Shine kai ka mutu ka bar 'ya'yanka an basa sun wulaƙanta, to akwai fa yiwuwar gobe jibi ni ma ina iya tafiya in bar 'ya'yana su wulaƙanta. Ko da kana ganin ka bar musu wani abu, irin yadda yanzu ake fama da matsiyatan mutane azzalumai, ka mutu kuma abin baƙin ciki ɗan uwanka wanda kuke da alaƙa da shi ta jini shine mutum na farko da ya kamata ya rufa ma asiri, shine wanda ko mutuwa ce ta taso maka ya fara mutuwa kafin mutuwar ta kawo kanka don baka kariya. To shine kuma zaka bar kuɗi don Allah ya rufa wa iyalanka asiri, amma shine farkon wanda zai zo ya tona masa asiri ya cinye kuɗin. Ku duba za ku ga wata ɗabi'a da ake yanzu, idan mutum ya mutu, Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi gado shi ya raba da kanshi, ya ce a ba wa na kaza, a ba wa na kaza, a ba wa na kaza, saboda kada a yi rigima. To yanzu sai a mutu, idan akwai babba a gidan, baban yana mutuwa, in akwai wata mota mai kyau da sai ya ruga da gudu sai ya haye mota, sai in akwai wani gida sai je ya zauna gida. In ka zo ka ce a raba a baka naka, sai a ce wai baka damu da mutuwar baban ba, yanzu wai kuɗi ne ya dame ka, wai baka damu da mutuwar baban ba. Sai ku ga sai mutum ya mutu, gadon shi sai a ɗauki shekaru an ƙime an ƙi rabawa. Wani kuma a ciki ya samu damar da zai danna wasu da sunan wai kada a raba, wai ba a damu da mutuwar baban ba. Haka wasu suke. Shi yasa akwai wanda baban ya mutu, ana dawowa daga makabarta ya ce wallahi sai an raba an bashi da shi. Shi yasa aka sami a raba, yana nan wannan sunan ya bi shi, sunan sa wane wane a raba a bashi nan shi. Abu na biyu, rashin taimakawa maraya yana haifar da qaswatul qalbi, zuciyar mutum ta bushe ta lalace. Kuma zuciyar ɗan adam akwai lokacin da dama in ta bushe, Allah ya ce gara dutse da ita. Abu na uku akwai al'irar, bijirewa dokar Allah subhanahu wata'ala. Sannan akwai at-tafridu, rashin taimakawa maraya zai haifar da sakaci ta yadda duk abin da Allah ya ce mu yi sai mu yi. Sannan zai haifar mana da al-ifrad, wuce gona da iri. Abin da kuma aka ce mu tsaya nan, idan mun zo sai mu tsaya, sai mu ƙara wanda ba a buƙata. Sannan zai haifar da at-tahawun, wulaƙanta juna, rashin taimakawa maraya. Saboda yanayi na lokaci ba zan tsawaita ba, duka na ga 12 ta haura. Magana ta kusa da ƙarshe, hadisi ya tabbata, hadisin da na Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce ana wa kafilul yatim fil jannati ka hatayn, ni da wanda zai ɗauki nauyin maraya a aljanna kamar haka muke. Sannan Annabi ya ce wasa'i alal yatimi wal armila, wanda zai zo yana kai komo akan maraya da mace wacce mijinta ya mutu ya batta, Annabi ya ce kal mujahidi fi sabilillahi aw kas sa'imi alladhi la yuftiru, daidai yake da wanda ya ɗauki kan sakali ya fita dan daga addinin Allah, daidai yake da wanda yake wato azumi baya ainihin wato yankewa. Sannan Annabi ya faɗa hadisi cikin Musnad na Imam Ahmad, ya ce man damma yatiman, duk mutumin da ya tattaro wani ya ta baraya baina abuwaihi muslimaini ila ta'amihi wa sharabihi, wanda ya mutu tsakanin iyayensa guda biyu musulmai zuwa ga abincinsa da abin shansa, hatta yastagani, har sai lokacin da Allah ya bashi wadata, Shi yaron ya taso ya girma, wajabat lahu aljannata albattata, annabi ya ce aljannata wajaba ga shi wannan mutumin. Sannan annabi ya kai ƙara da kuka gurin Allah, ya ce Allahumma inni uharriju ilayka haqqad da'ifaini, Allah ina kawo kuka gare ka akan haƙƙin mutane guda biyu masu rauni. Sai ce al-yatimi wal mar'a, da mace da maraya, in ji manzon Allah ya ce ina kawo kuka da ƙaran mutumin da zai zo idan na haƙƙinsu, dan yana ganin ba wanda zai iya karɓar musu haƙƙi. Wani lokaci za ku ga mace za a auro ta, ba wai a raba ta da unguwarsu ba, wata ba wai a raba ta da garinsu ba, wata ƙasa za a bari da ita, a ɗauko ta a kawo ta garin da bata san kowa ba duk duniya, ba ta da dangin uwa, ba ta da dangin uba, bata san kowa ba, ba ta da alaƙa da kowa sai shi wannan mijin. Sannan a daidai lokacin kuma ya kasa yin mu'amala da ita mai kyau, ya kasa tuna cewa wannan yarinyar amana aka ɗauko ta aka bashi. Hadisi ya tabbata daga Abu Darda yake cewa atan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama rajulun, wani mutum ya zo wajen annabi, yashtaki qasawata qalbi, yana kukan cewa zuciyarsa ta bushe. Kuma kowa ya san an ce zuciyar mutum ta bushe, alama ne na cewa kwata-kwata zuciyar babu kowane irin alheri ta tare da ita. Faqala lahu rasulullahi, sai manzon Allah ya ce masa atuhibbu an yalina qalbuka, kana so zuciyarka ta taushi? Faqala na'am, sai ya ce eh. Qala, sai manzon Allah ya ce masa to irhamil yatima, ka je ka dinga tausayawa maraya, wamsah ra'sahu, ka shafi kansa. Wannan a kinaya ne na ka tausaya masa, domin shafar kansa kawai haka ba tare da yi masa abin da ya dace ba, ai ba shi da amfani. Sannan wa at'imhu min ta'amika, ka ciyar da shi irin abincin da kake ci. Fa inna zalika yalinu qalbaka, wannan zai ainihin qalbaka zai tausasa zuciyarka. Wa taqdiru ala hajatika, to a lokacin duk kuma wata buƙata da kake da shi a gurin Allah, Allah sai biya maka. A wata ruwayar annabi ya ce masa idan aratta an talina qalbuka, in kana so zuciyarka ta yi taushi, fa at'imul miskina wamsah ra'sal yatimi, ka ciyar da miskini sannan ka tausaya ma wato maraya ta fuskar kai masa abin da ya dace, kuma ka dinga shi ainihin wato shafa kansa. Gaskiyar magana, maganar abin da ya shafi harkar marayu magana ce wacce take tana da faɗin gaske, tana da tsawo. A matsayinku na iyaye mata za ku ga matsalan nan idan an samu matsala ku tafi shafa mafi yawanci. Galibi za ku ga cewa kafin namiji ya mutu, wato mace ta mutu ta bar namiji da 'ya'ya, ba shi ya cika faruwa ba. Ya fi faruwa namiji ya rasu ya bar mace. Shi yasa yana cikin haƙurin da za ku yi lokacin da kuka fahimci cewa mijinku zai auri wata dan maslaha, dan ya rufa mata asiri, to ku yi haƙuri da rayuwar nan, nan ba gidan dawawa ba ne. Ke ma nan gaba Allah zai auri wanda zai rufa miki asiri. Akwai wata ƙadiyya da ta faru, wani bawan Allah, shi wannan mutumin ne da nake faɗa maka, yana da yaya. Shekarar da na fara zuwa aikin hajji tare muka aikin hajji da shi. Wata rana akwai abokin shi zai yi aure, tare suke zuwa zance. An sa auren, auren ya yi kusa, bai wuce saura kwana 7 ba. Abokin nashi sai hatsari ya mutu. Sai matarsa ta ce masa, wane tun da abokinka ne tare kuke komai na rayuwa, gashi saura kwana 7 za a yi auren nan, gashi kuma kaga abin da Allah ya hukunta. Ni ina baka shawara ka auri yarinyar nan ka rufa mata asiri. Lalla ko ustazai ne kana ganin mace da niqabi da hijabi da Qur'ani, to baka gane ustazancinta na gaske ne sai lokacin da ka tashi zaka ƙara aure. An yi auren dan ya rufa mu waccan asiri, wallahi ba a yi wata ɗaya ba da yin auren shi kuma wancan ya mutu. To har yanzu bayan an mijin ya mutu, akwai wanda na san ya zo ya aure ta ba dan kuma dan ya riƙe ƴaƴan ya rufa mata asiri bayan wancan mijin ya mutu. Kuma har yanzu mijin da ya aure ta dan wannan manufan yana riƙe da ita da ƴaƴan. So kamar yadda na faɗa muku, sai kuna fatan alheri ga wani sannan alherin zai tabbata gare ku. Amma in ba ku fatan alheri ga wani, Ba yadda za a yi ku kuma alherin ya tabbata a kanku. Kuma ku ji tsoron Allah. Duk lokacin da Allah ya kawo jarraba aka ban muku amanar 'ya'yan wasu, kar ku ci amanar 'ya'yan wasu. Rayuwar nan ba ta da tabbas. Akwai matar da mijinta ya ƙara aure, muka zo ana ta ƙoƙarin yadda za a yi sulhu, ta ce a tafau ba ta yadda ba. Wallahi sanda muka zauna zaman sulhu na ƙarshe aka tashi ba ta yadda ba. A daidai lokacin ashe ba ta sani ba, gaba ɗaya saura kwana 7 ta bar duniya. Ana cikin rigimar nan ta ce ba ta yadda ba, kawai mutuwa ta mamaye ta, ta buga ta da ƙasa, shikenan magana ta ƙare. Allah ta'ala ya sa mu dace. Shugaba, muna godiya, yan uwa da suka halatto don ƙarfafawa, Allah ya saka da alheri, Allah ya yi muku albarka. Kuma waɗanda suke 'ya'yansu sun karkace kan hanya, Allah ya dawo da su kan hanya. Wanda suke kan tafarki madaidaici, Allah ka tabbatar da su. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.